Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 55 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. A hankali take sauke hawaye tana kallon zazzafan hotunan Aliyu da Afnan da suke ta yawo kowace kafa ta sada zumunta. Ana zuzuta kyau da haɗuwarsu tamkar ba su taɓa talauci ba, tamkar ba su fuskanci ƙalubalen rayuwa ba, tamkar a inji aka wanko su. Har musu ake yi na Afnan bata taɓa shiga rana ba, don fatar ta bai yi kama da wadda ke ganin rana ba. Murmushi kaɗan tai tana ci gaba da hawaye. Ba kukan baƙin ciki take yi ba, haka kuma ba kukan rabuwa da Aliyu take ba. Tana kuka na baƙin halinta ne da baƙin ranta da sheɗan ya sa ta kasa fahimtar mutum bai isa ya shiga tsakanin Aliyu da Afnan ba. Ƙaunar su shine jinin da ke gudana a jikinsu. A yanzu ta tabbatar da koda ta shiga gidan Aliyu ba zai taɓa kallon ta a matsayin mace ba. Dan ta sani farin sani babu soyayyar ta ko ɗigo a ran shi. Haka kuma tana kukan laifukan da ta yi wa Afnan. Hakika abin da ka yi shi za a yi maka, wannan faɗar Allah ne. Sai gashi ta janyo wa Afnan bala'i da masifa, amma Afnan ta jure har Allah ya yaye mata. Sannan ya rama mata ta inda bata yi zato ba. Ta karya mata zuciyarta in ta tuna wai Nuwaira da Nana da ta ɗauke su su biyun nan mafi muhimmanci a rayuwarta. Ta ƙaunace su saboda Allah, ta ba su yadda da amana. Ashe ba haka suka ɗauke ta ba. Sai yanzu ta san zafin butulci. Hakika Afnan ma ta yi haƙuri da har ta sake zama da ita na tsawon lokaci tana kallon fuskarta bayan abin da ta yi mata. Ita kan ba za ta iya sake koda kallon Nuwaira ba ne, bare Nana, domin sun koya mata darasin rayuwa. Shigowar Bashir da mahaifiyar shi ne ya sa ta yi saurin rintsa ido, gabanta na wani irin faɗuwa. Momi ma ido ta zuba musu don yau ne ta soma kallon Bashir ɗin. Sake doka sallama maman shi tana kallon su, don sai suka yi tamkar sun ga dodanni. Wa alaikum salam wa rahmatullah, sannunku da zuwa, Momi take faɗa. Anta Hauwa ta tarbe suka zauna yayin da Bashi ya zura wa Jawahir da a kwana ɗaya har ta wani irin faɗawa. Sautin muryar shi yana gaishe da su Momi ya sa ta fashe da kuka mai sauti har da shashsheƙa. Jawahir, komai ya faru da bawa ƙaddarar shi ce hakan. Ba mu da dabara, ba mu da wayo, amma sai mu yi amfani da darasin baya domin gyara gaban. Kuka ya zama abu na ƙarshe wurin gode wa Allah akan kowace matsala. Ki yi addu'a ki ƙara, kin ji? Insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Ki nutsu ki shirya wa biyayyar miji da bauta Allah, insha Allahu za ki same mu da riƙe amana. Maman Bashi ta faɗa tana share wa Jawahir hawayen da suka zubo mata. Shiru ta yi kuma kamar an tuna mata ta ce, aure Bash. Momi ce ta yi saurin cewa, kwanta ki huta Jawahir, ko za ki ci abinci? Ta nuna kulolin abincin su Ammi da suka shigo da shi. Girgiza kai ta yi, idanuwanta na sake cikowa da sabon ruwan hawaye. Fahimtar Momi ba ta son ta yi maganar ne yasa ba ta ce komai ba. Har su Ammin suka tafi, bata ko sake kallon Bash ɗin ba bare ta mishi magana. Bayan fitar su tana shirin sake magana kenan Alhaji da Dadi suka shigo. Kanta ta mayar ƙasa tana gaishe suka amsa cikin kulawa. Jawahir, na san zaki ji abun babu daɗi. Zaki ji tamkar mun yi miki shishshigi ko mun tsaurara miki. Amma hakan da muka yi shine daidai. Zaki yi haƙuri ki karɓi ƙaddararki a yanda ta zo miki. Ba a fasa ɗaura aurenki ba a yau, an ɗaura ne da Bashir kamar yadda iyayen shi suka nema. Kuma shi ma ya karɓa, muna fatan ke ma ki karɓa. A razana ta ɗago tana kallon shi, sai dai bakinta ya kasa furta ko da eh ne. Ta rasa ta yi kuka ne ko ta kurma ihu. Amma wata zuciyar na danne ta, tana nuna mata wannan karan hukuncinsu ne daidai. Wannan karan za ta yi musu biyayya. Alhaji, amma bata yi istibra'i ba, hakan daidai ne? Karima, asalin istibra'i an same shi ne daga hadisan da suka zo akan kamammu a yaƙi ko kuyangi ko bayi mata da aka siye su. Kamar hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamammun yaƙin da aka kama, ya ce kar a kwanta da mai.
Kar a sadu da mai ciki har sai ta haihu, haka mara ciki har sai ta yi jinin al'ada. Haka kuma Ibnu Umar yana cewa idan aka ba da kyautar baiwa wacce ake kwanciya da ita, ko aka sayar da ita, ko aka ‘yanta ta, to sai ya nemi kuɓutar da mahaifarta, wato ta yi istibra'i da yin jinin al'ada guda. Amma ba a neman budurwa da bata taɓa sanin namiji da yin istibra'i ba. Wato wajibi ne ba mustahabi ba ne. Ya ɗan ja fasali, idan kika duba lamarin Jawahir, a ajiye Bashir kawai ta sani a namiji. Akwai wani babi na usulul fiqh kamar ƙa'idar irtiqabul akfud, wato aikata mafi sauƙin laifuka biyu. Idan muka ce ta zauna haka zai iya kasancewa sheɗan ya sake ribatar ta, ta koma ga neman maza, ko da ba Bashir ɗin ba. Sannan zai zama mun kunyata a idon jama'a har a san duk abin da ta aikata, mutuncinmu kuma duka zai zube. Haka zai ci gaba da shigar da iyayenta cikin damuwa da sauran abubuwa makamantan haka. To auren shi ya fi alkhairi da a ɗaura in ya so a bar ta har ta yi jini ɗaya kan ta tare, sannan ya kasance tana istighfari. Shi Allah gafurur rahimun ne. Duk sun gamsu don ita kan ma Jawahir bata ma taɓa jin sunan istibra'i ba sai yau. Da ƙyar ta ce, Alhaji kenan ni ma ina da HIV ɗin ko? Girgiza kai yayi. Daga ke har Bashir ɗin lafiyar ku ƙalau, ba ku da wani HIV. Numfashi mai nauyi ta sauke. Duk da ta tsani Bashir har ƙasar ranta, amma a lokaci guda za ta yi ƙoƙarin ganin ta bi umarnin iyayenta ba tare da ta yi ja da su ko jawo rigima ba. Motoci ne na alfarma Dad ya turo, baƙaƙen Prado ne da sojoji masu tsaron lafiyarsu. Tuni duka jama'ar gidan suka tafi rakiyar tariyar mama inda aka kai ta babban mansion ɗinta nan Katsina. Gida ne mai kyau da girma da kuma cikakken tsari. Duka su Gwaggo sun samu masauki a ɗakunan alfarma. Hatta da Afnan na da ɗakinta a gidan, tunda bata tare ba. Sun ci sun sha sun batse sai son barka suke yi da hamdala. Afnan na kwance cikin tattausan gadon, kunnenta waya ne da Khadija suke magana, fuskar ta cike da dariya. Cikin muryar rarrashi ta ce, haba ƙawata, ina soyayyar kuma? Ai fa duk girman kenan, kowace mace sai ta zo wannan matakin. Sannu kin ji, Allah ya baki lafiya. Ƙit ta kashe wayar saboda dariyar da Afnan ke mata. Alhalin shawara ta kira ta ta nema. Dariya sosai Afnan take yi, sai kuma a hankali ta shiga disashewa. Rufin ɗakin ta zuba idanuwa tana ƙoƙarin tuna tata daren farko a gidan Tahir. Daren da ya kamata ya zama mara mantuwa a gare ta sai gashi ta mance shi. Dan babu tarairaya, kulawa ko tausayi mai cike da bege. Ba za ta ce ta samu wani nutsuwa da Tahir ba kamar yadda ba ta da tabbacin ko ya samu da ita. Ƙaddarar cikin nan shine ya kai ta, kuma Allah bai nufa rayayye ba ne. Cikin da ta shafa tana lumshe ido. Kwanan su biyu duk wasu baƙi suka tarkata suka bar gidan. Ita dai ko so ɗaya bata sa Aliyu a ido ba, asali ma a bakin mama take jin baya ma ƙasar. Wani aikin gaggawa ya fitar da shi, tunda yanzu ya fara aiki ka'in da na'in. Takan yi mamakin yadda baya kulawa da kiranta ko damuwa da jin lafiyarta a duk sanda ba sa tare. Amma ta share ta kuma danne ta ci gaba da rayuwa a gidan kamar yadda duk suka saba a yanzu. Tamkar sarakai, komai yi musu ake, ba sa komai, hatta girki yi musu ake. Mama ce kaɗai take yi wa Daddy nashi shi kaɗai, amma su kan masu aiki ke yi musu. Su ci su sha, shara, wanki, wanke-wanke duk akwai masu yi. Tuni rayuwarsu ya sake juyewa daga 'yan ajin tsakiya ya koma zuwa ajin ƙarshe na masu kuɗi. Satin su biyu suka fara shirin komawa Abuja kamar yadda Daddy ya sanar musu akan jibi za su tafi saboda makarantar Walida. Tsaf suka shirya, dama lefenta ba a bar shi a nan ba. Bata san ma ya aka yi ko ya koma Abuja ba. Kayayyakinta ta shirya 'yan daidai ta shige cikin kujera tana sanye da fitted gown mai roba-roba wacce ta bi jikinta sosai ta kwanta. Baƙin mayafi ne ta ɗaura a kanta, bidiyo call suke yi da Khadija.
Kin ga yadda kika ƙara kyau kika yi fresh da ke abinki Khadija. Gaskiya yaya na ya iya kiwo. Hararta Khadija ta yi, ta ce ni duk ba wannan ba. Ki min alƙawari don Allah za ki zo kan ku tafi don Allah dai. Numfashi Afnan ta sauke. Tunda kin matsa bari na je na tambayi mama ƙila gobe na zo in ta amince. Sallama suka yi ta miƙe ta fice daga ɗakin. Duk mata ne a ƙasan, hakan ya sa bata damu da sanya mayafi ba. Ta nufi saman ta haura a hankali. Ɗakin maman ta yi tsinke ta murza ƙofar tare da sallama. Sai zurub idanuwanta suka shige cikin nashi. Daga ita sai suka tsinci kawunansu cikin faɗuwar gaba da gudun zuciya. Sun tafi duniyar kallon nasu da su biyu kacal suke iya ganin kansu a wata duniya ta daban. Zara idanuwanta ta shiga ɗakin a hankali da ba su haɗa idanuwa ba ma da ba za ta shiga ba. Mama sannu da gida. Yauwa Nani kin fito? Kai ta gyaɗa tana zama bata sake kallon shi ba ta ce mama don Allah ina so in je gidan Khadija ne. Kan mu tafi tunda idan muka tafi ban san ranar dawowar mu Katsina ba. Mama ce ta ɗan kalle shi ta kalla Afnan ɗin. A ranta tunani take har yanzu akwai ƴar tsama tsakaninsu ne? Miƙewa ce ta ce Afnan za ki tambaye ni ne ga mijinki kusa? Ƙila ma ya ajiye ki dan na ji yana cewa za shi can ɗin. Tana kaiwa nan ta fice ta bar ɗakin. Baki ta ɗan turo tana kawar da kanta. Idanuwa ya tsira mata yana kallon ta da ya gaji da yanda da ta gaji da yanda yake ƙare mata kallo ta miƙe don fita. Ya ambaci sunanta Afnan. Can ta tsaya tana waigowa ba tare da ta kalle shi ba ta amsa na'am. Miƙo min ruwa. Ta nufi firij. Firij ɗin cikin ɗakin ta nufa ta buɗe ta ɗauko ruwan. Ta juyo ta nufo shi. Sam bata san yanda yake kallon nata. Sam bata son yanda yake wannan kallon nata, kallon yayi yawa. Tana miƙa mishi ruwan ya haɗa da hannunta ya damƙe. Ɗan ɗagowa ce ta kalle suna haɗa idanuwa ya janyo ta. Bata yi masauki a ko'ina ba sai a jikin shi. Hannu ya sa ya zagaye ta yana kallon ta, yana kuma shaƙar daddaɗan turarenta da yake sa shi cikin nishaɗi. Babu gaisuwa ne? Can ƙasan maƙoshi ya magana ta turo baki. A hankali ta kawar da kanta. Domin ya ma raina mata hankali. Shi da kwata-kwata baya kula ta shine zai ce wani babu gaisuwa? Ƙara haɗe fuska ce ta ce ni dai babu ruwana da kai. Idanuwa limshe tare da ɗan murmushi ya ce fushi kike yi ko? Ta yi shiru ya sake riƙe hannunta. Yana damƙewa. Ɗan kallon shi ta yi tana yamutsa fuska ta ce da zafi fa. To ki yi magana mana, fushi kike yi da ni? Ɗagowa ta ta kalle shi ta ce ko dai baka yafe mini ba ne yaya Haidar? Baka damu da ni ba, babu ruwanka da lafiyata. Kusan fa sati 3 ko nema na baka taɓa yi ba. Na damu da ke mana Starlight, kuma koyaushe kina maƙale cikin zuciyata, da ke nake kwana haka da ke nake tashi. Ko da yaushe soyayyar ki ce a raina. Ki yi min uzurin rashin nuna hakan. Idan har na zurma da yawa duka za mu iya jin kunya. Ko kina son mu ji kunya ne a gaban su mama? Ya ƙarasa yana ɗage mata gira. Saurin sunkuyar da kanta tai tana ɗan murmushi. Motsi suka ji da sauri ta matsa daga kusa da shi. Ta koma gefe tana lanƙwashe wuya. Dan Allah bestie ka yarda na je. Sai da ya lumshe mata ido alamun i. Har za ta fice ya ce goben ki jira ni zan kai ki. Ta gyaɗa kai kan ta fice. Nan suka kusa cin karo da mama. Ita dai sumi-sumi ta bar wurin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.